Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 14 kenan ko ga watan Jimada Akhira, hijira 1443, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna cikin Kitabut Tahara. Yau za mu tashi babin da yake magana akan taimama ko na tsarki da ƙasa. Za mu tashi farkon babu insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المؤلف رحمه الله: باب التيمم. عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصل في القوم، فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. فقال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حج فأجنبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما كان يكفيك أن تقول بيدك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يؤتهن أحد من الأنبياء من قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الصفاء، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة.
نعم. باب التيمم. قال المؤلف رحمه الله: عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصل في القوم، فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أصابتني جنابة ولا ماء. فقال صلى الله عليه وسلم: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. رواه البخاري. Wannan hadisin ruwaya ce ta Imam Bukhari. Yau za mu tashi babu da yake magana akan taimama. Taimama a Hausa shine yin tsarki da ƙasa. Na fata an gane. Ma'anar at-tayammum a Larabci shine al-qasd, nufi, nufa, shine ma'anar tayammum a Larabci, shine ma'ana al-qasd. An gane, saboda mutum ya nufaci bigiri, ya je zai buga, zai yi amfani da shi, daga nan aka sa masa suna at-tayammum. Sai istilahi na malaman fiqh suka raɗa wa sunan alwalar da ake bugun ƙasa a shafi fuska da hannu, sai suka raɗa mata suna at-tayammum, taimama. Taimama ko ƙasa tana zama madadin ruwa a wasu lokuta. Ina fata an gane. A halin na farko shine halin rashin ruwa. Mutum zai yi ibada ga shi ba ruwa. Ya ya kamata yi? Shine ya ta'amuli da ƙasa, za ta tsarkake shi, sai je ya gabatar da ibadarsa. Ina fata an gane. Ko ku a'a, akwai ruwan Amma wasu abubuwa sun hana ka kai zuwa ga wannan ruwan. Saboda haka shi ma a daidai wannan lokacin sai mutum ya taimama, sai ya ibadarsa. Misali, ga rijiya a waje, kana cikin gida, ga ruwa, ga zaki a bakin rijiya. In ka je ɗebowa za a samu matsala. To ba za ka zo ka ce ai ibada zan yi, ai dole mu fita ba. A kar ka jefa kanka zuwa ga halaka, sai ka kulle mukulli da ɗakin ka, sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Ina fata an gane. Ko ga 'yan sanda da bindigogi a waje, ana kame, ana kaza da sauransu. A daidai wannan lokacin sai ka rufe ɗaki, sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Ba za ka fito ba saboda tsoro da tunanin kaza. Ina fata an gane. Ko kuma ya zama ga ruwan, kai ma ga ka mai ibada, to amma tattare da kai akwai wata barura wacce in kai ta'ammuli da wannan ruwan cutar za ta karu. Wannan lokacin shi ma ka ce ka yi taimama kai sallah. Ko kuma idan kai ta'ammuli da wannan ruwan, cutar za ta yi jinkirin warkewa. Idan ka sa mata ruwa, maimakon ta wanke a kwana 10, to za a ƙara kwana 5. Shi ma aka ce ka haƙura, kar ka sa ruwa, ka yi taimama, ka gabatar da sallah. Na fata an gane. Kuma wannan duk sauƙi ne da shari'a ke mana. In ba kaza kaza, in ba kaza kaza. Kawai abin da ba a yadda ba shine ka ƙi yin sallah haka kawai. Shine uzurin da shari'a ba ta baka ba. Ba wani dalili da yasa aka ce kar kai sallah, babu shi. Kaɗai wanda ya suma da mahaukaci da mai bacci, shi kaɗai suke da uzuri a lokacin da ba su yi sallah ba. Amma in duk wannan matsalolin ne, ga maganin su, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata kai. Na fata an gane. Za mu ji hadisai za su nuna mana ya ma ake yin taimama ɗin da sauransu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Haka kamar yadda muka karanta satin da ya gabata, shi ma uzuri ne ga mutum ya tashi ya kwanta bacci sai ya mafarki. A lokacin da ka tashi da safe, ga sallar asuba ana yi, ga kai kuma ba ka da tsarki, za ka zuba ido a yi ta sallah? A sai ka je ka yi taimama. In ka yi taimama sai ka shiga masallaci, sai a ainihin gabatar da sallah da kai. Ina fata an gane. To ga hadisi na farko, ai kuna gani ko?
Na'am.
An Imran bin Husayn, an karɓo daga Imran bin Husaini radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum, lam yusalli fil qaumi, shi bai yi sallah a cikin masallaci ba, yana gefe a zaune. Faqala, sai Annabi ya ce, ya fulan, ya kai wani, ma mana'aka an tusalliya fil qawm, me yasa ba kai sallah tare da mutane ba? Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, asabatni janabatun, ina kasance ina da janaba ne, wala ma a kuma babu ruwan da zan yi wanka. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, alaika bis-sa'i, ai ƙasa ma in ka bige ta za ta wadatar da kai, fa innahu yakfika, hakika za ta wadatar da kai da ba sai ka yi wanka ba. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kafin mu je tarjamar hadisi, wanda ya rawaito hadisin shine Imran bin Husayn, ya musulunta amu Khaibar, shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, da shi da babansa da Abu Huraira gaba ɗaya suka shiga cikin musulunci. Ina fata an gane. Amma an yi saɓani wajen mutuwarsa, saɓani mai yawan gaske. Wasu sun ce ya mutu shekara ta 74, 77 da 8 da wani ma wata magana. Da aka an ɗan yi saɓanin cewa a wace rana ne ya afuwan 53 ko 54, shi ne saɓanin da aka yi wajen a wace ranar ya mutu. Allah shi ne mafi sani. To ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya idar da sallah, sai ya ga ga wani a gefe a zaune, shi bai yi sallah ba. Sai yake tambayar sa, ya aka yi baka yi sallah ba? Ya ce shi yana da janaba, gashi babu ruwa, ballantana yi wankan janaba ya shiga masallaci a yi sallah. Sai Annabi ya ce a'a, Ai taimama ma tana ɗauke janaba. Da ka yi taimama ka yi sallar ka, duk da ruwa ya zo sai ka je ka yi ainihin wankan janaba. Ina fata an gane. Shi ya san da taimama, amma abin da ya sani ita taimama tana ɗauke ƙaramin hadasi ne a maimakon alwala, amma in maganar wanka ne dole sai ka nemi ruwa. To sai Annabi ya ƙara masa ilimi akan a'a, ko da wankan janaba ne baka samu kayi ba ko rashin ruwa ya hana ka, to ya halatta ka bigi ƙasa sai ka yi taimama, sai ka shiga masallaci, sai a yi ainihin sallah da kai. Malamai sun ce wannan bawan Allah shine Khallad bin Rafi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a zaune a gefe ya masa wannan tambayar. Sannan suke cewa ya halatta ka tuntuɓi mutum lokacin da kaga ya yi kusuri akan wani abu na shari'a, kar ka zuba masa ido. Ta iya yiwa wata fa'idar ce sai fa'idanta daga gare ka, ta iya yiwa wata fa'idar sai a gurinsa kai ma sai ka fa'idanta da shi. Ba kawai kaɗa kai za ka yi ku kai tafiyar ka ba. Ga da Annabi ya gan shi a zaune sai da ya kirawo shi ya ce, ya aka yi ba kai sallah ba, me ya hana ka kai sallah tare da mutane? Sai yake gaya masa ga dalilin da ya sa ban sallah ba. Kuma kun ga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo masa me? Ya kawo masa mafita. Yawa, ba tafiya za ka kai ta zargin mutum kana cewa ya ki yin sallah ko yana ji yana gani ana sallah ana kaza, a ba daidai ba ne. Yi kiransa sai ku tattauna, sai ka ji me matsalarsa, me yasa, me ya kawo da sauransu. Ina fata an gani, saboda shi jam'i wajibi ne. Sannan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda yake cewa idan mutum ya yi jam'i a wani gurin, ka ƙara zuwa wani masallacin ana jam'i, shi ma ya halatta ka ƙara bi. Ba kawai zuwa za ka yi ka zauna ka zuba musu ido su ta yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi yaya aka yi ainihin sallah ba. An gane ko? To, mu je hadisin gaba. عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء فمرغت في صعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما يكفيك أن تقول بيدك هكذا، ثم ضرب بيده الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه. وانا حديثنا عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال yake cewa ba'asani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi hajati. Annabi ya aike ni saboda wata bukatarsa, ma'ana Annabi yana da wata buƙata sai ya aike ni dan na je na isar masa da wannan buƙatar. Fa ajnabtu, to a hanyar sai ne bacci kuma sai ne mafarki, ta yiwa da rana ne, ta yiwa kuma da daddare ne. Falam ajidil ma, gashi ban samu ruwan da zan yi wankan janaba ba. Sai ce fa marraqtu, sai ne birgima, fi sa'idin, a ƙasa, kama tamarraku dabbatu, kamar yadda dabba take birgima. Ma'ana da yi birgima kuma sai tashi ya je aka yi sallah da shi. To bayan ya gama da ya ji abin ya nemi masa yawo, sun ma'ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu dhalika lahu, sai na labarta masa abin da ya faru gare ni. Faqal, sai Annabi ya ce, innama yakfika an taqula bi yadika hakaza, kadai abin da zai ishe ka shine ka fiti kasa haka da hannayenka. Thumma daraba bi yadihi al-ard, sai Annabi ya bigi kasa da hannunsa, darbatan wahida, bugu ɗaya. Summa masaha shimali ala yamin, sai ya shafi dama da hagu, wa zahir kaffaihi, da cikin tafukansa, wa wajahu, da fuskarsa. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Rawin hadisin sahabi ne, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma albadari, ya halarci yaƙin Badar. Kusan duk sahabin da ya halarci yaƙin Badar to martabarsa daban ce a cikin sahabbai. Su ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce su aikata duk abin da suka ga dama. Na fata an gane. Allah ya ba su dama duk abin da suka aikata ba abin da zai cutar da su har su mutu.
An riga an ba su certificate na shiga aljanna. Ina fata an gane. A sai ku wani yana zagin su, yana cewa ba su iya ba, sun yi kaza, sun yi kaza, saboda tsabar rashin adalci da rashin rububi ya shafi wannan. Shi yasa za ku ji in dai sahabi ya je Badar, ana faɗar sunansa sai ka ji an ce albadari, ya halarci yaƙin Badar. Ina fata an gane. To amma kuma bayan halartar yaƙin Badar, su ne farko-farkon wanda suka ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi musulunci lokacin da musulunci yake cikin kunci da takura, lokacin da baka isa ka fito kai kalmar shahada ba, face sai tsangwama da takura da cuta ta dame ka. In za ka yi sai dai a koyi kaza, sai dai a koyi kaza, sai dai a koyi. A daidai wannan lokacin a nan Ammar bin Yasir, ga su su kuma raunana, gidansu ba su da ƙarfi, ba su da dukiya, ba su da kaza, wasu daga cikinsu ma bayi ne, suna hannun wasu. Haka aka rinka azabtar da su akan bin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito kawai sai ya ce isbiru ala Yasir inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri ya ku ƴaƴan Yasir, hakika sakamakon ku aljanna. Macen da ta fara yin shahada ‘yar gidansu ce, ta ce farkon wacce ta fara yin shahada a cikin musulunci, ta ce Nusaiba. Suka ɗauki mashi suka caka mata al'aura ta mutu. Ta ce farkon macen da ta fara yin shahada a ainihin cikin musulunci. Za a riƙa kwantar da su a kan yashi, ana ɗora musu dutse a kan kirjinsu, amma ba za su daina kalmar shahada ba. Tun kalmar shahada tana gagara har su zo su fara ahad ahad, har su zo su fara nuna da ɗan yatsa. Dan idan an je an dawo sai a ce bari mu je mu gani za su dawo daga addinin nasu mu daina musu. Sai a zo a ce me za ku ce, har yanzu kuna nan akan addini ko a za ku daina? Sai su daga hannu su ce Allah ɗaya ne. Har yanzu nan suna nan akan bakansu. Ina fata an gane. Sai aka sun yi wa addini hidima kuma sun sha wahala, yanzu wahalar da ta zama musu daɗi. Yaran cikin kabarinsu suna shan dausayi na aljanna. Na to shi ya rawaito yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi. Da aka aike shi, shi ya san cewa idan mutum zai yi alwala bai samu ruwa ba sai ya taimama. Shi wannan shi ne hukuncin da Ammar yake da ilimi a kai, cewa in dai za ka yi alwala ba ruwa to sai ka yi taimama, sai ka je ka yi sallah. To kawai sai janaba ta same shi, sai zuciyarsa kuma ta tambaye shi, to yanzu in za ka yi wankan janaba ba ruwa kuma ya za ka yi? Kawai sai ya ce to tun da can alwala ce aka ce ka bugi ƙasa ka shafi fuska da hannu, to tun da wannan janaba ce sai ka kwanta ka birgima a ƙasa, sai ka tashi ka je ka yi sallah. Ina fata an gane wannan. Kun ga ijtihadi ne, amma ne ya yi ijtihadi a karan kansa. Dama kuma idan mutum ya yi ijtihadi, in ya dace yana da lada biyu, in ya yi kuskure kuma yana da lada ɗaya. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya birgima a ƙasa. Da ya birgima ya je sallarsa, sai ya koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji cewa kai, anya ko wannan ba zan ƙara tambaya in ji abin da yake ba. Sai ya baiwa Annabi labari, ni ba da aka aike ni na je hanyar nan janaba ta same ni, da lokacin sallah yayi ban samu ruwa ba, sai ne birgima a ƙasa, sai na tashi mai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce sake sallah ba, amma dai bai wafaka masa akan wannan bai ce a'a, ai a nan ma taimama za ka yi, ita ma za ta ijiye maka wannan janaba, amma ba ce sake sallah ba. Kenan idan mutum ya wani ijtihadi, ya ƙoƙari, sai ya aikata wani abu na shari'a, daga baya kuma sai aka yi masa bayanin ba haka abin yake ba, ga yadda yake, ba zai sake wata sallah ba. Ina fata an gane, ba zai sake wata sallah ba. Wancan afallahu amma salaf. Amma daga nan lokacin da kai ilimi sai ka ci gaba da aikata. Sannan hadisin ba yana koya taimama ba ne ala tartib, yana koya ta ne cewa ga abubuwan da ake a cikinta. Na fatan kun gane. Amma tartib a taimama wajibi ne. Na farko sai an fara fuska, sannan sai a yi hannu. Na fata an gane. Da farko dai mun ji hadisin ya ce fa daraba bi yadihi al-ardha darbatan wahida, at-tayammumu darbatan wahida. Ana yin bugu ɗaya ne tak. Idan mutum ya sa haka ya buga, ya ɗan karkaɗe yayi ciki, sai ya shafi fuska. Daga nan sai ya da wannan shafar, sai ya shafi hannunsa iyana, amma sai an cire zobe. Duk hadisan da suka ce za a yi bugu biyu a taimama ba su da inganci.
Ba ingantattu ba ne. Ma'ana kai bugu ɗaya, ka shafi fuska, ka ƙara yin ɗaya, sannan ka shafi hannu, sai ka yi iya nan, ba su inganta. Na fata gane. Hadisan ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne irin waɗannan da suke nuna cewa taimama bugu ɗaya ce tak, a shafi fuska, sannan kuma sai a shafi hannu iya nan, ban da nan a taimama, ban da nan, iya nan za a shafa, sai mutum ya je ya sallah. Ina fata an gane. Sannan da yawa wasu sukan ce ba za ka yi taimama ba sai idan ka je sa'a ƙarshe ta sallah. Kamar misali, za a yi sallar la'asar, ba za ka yi mata taimama ba sai irin 5:30, 6 saura kwata ɗin nan, lokacin da ya kusa fita ba ruwa, sannan ka yi taimama ka yi sallah. Wannan ma bai inganta ba. Gashi yadda Annabi ya faɗa masa, bai nuna masa cewa sai ka je sa'a ƙarshe, a ce kawai ga yadda za ka yi. Sannan ga yadda Annabi ya faɗa a wancan hadisin da ya gabata, su biyu da ya tambaye su suka ce, ya ce yana da janaba. Kun ga aida sai ya rabu da shi, sai Annabi ya ce a taimama za ka shiga yi sallah da kai. Na fata an gane karatu. Sannan akwai magana da ake cewa ana sadar da ita da sallah, ba za ka yi taimama ba sai kana tsefa hannu kana ikama. Shi ma wannan bai inganta ba. Ya halatta ka yi taimama a wajen masallaci, ka shigo cikin masallaci a tara sallah tare da kai. Na fata an gane. To ba wani nasi da ya nuna cewa wai sai ka sadar da ita da sallah ko sai ka zala. Sannan in ka yi taimama, ya halatta kai sallar nafila da ita. Ka yi taimama, ka yi sallar farilla, ba ta karye ba, ya halatta kai sallar nafila ita, ya halatta a yi sallar nafila a daidai wannan lokacin. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'bi masirata shahrin, وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما الرجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأهلت لي الغنائم ولم تهل ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة. وما لا يقرأ عامة هكذا يعني. متفق عليه. إمام البخاري da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisin daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, Jabir dan Abdullah, Allah ya yarda da shi, ya rawaito yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: utitu kamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yutahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ya ce bayan ni ba wani annabi da aka hada masa waɗannan abubuwan guda biyar. Abu na farko ya ce nusirtu bir ru'ubi, an bani nasara ta hanyar tsoratar da abokan gaba, masirata shahari, tsakanin ni da su nisan tafiyar wata ɗaya. Na fatan gani. Na biyu ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya min ƙasa ta zama masallaci, wa tahuran, kuma ta zama tsarki. Fa ayyuma rajul min ummati adrakathu as-salah, duk wanda sallah ta riske shi a cikin mutane na, fali yusalli, ya sallace ta a duk inda yake. Wa ju'ilat wa uhillat liyal ghanaim, an halatta min ganima. An gane, ganima ta halatta gare ni. Walam tahilla ko walam tuhalla, in ka ce walam tuhalla, ba a halatta ta ba ga wani. Ina fata an gane. In ka ce kuma walam tahilla, ba ta halatta ba ga wani ba kafin ni. Wannan bina'i lil majhul, wannan kuma lil maf'ul. Na Arabiya ce, ƙa'ida ce na hawiya. Wa uditu shafa'a, ce sannan an ba ni ceto, shine na huɗu ko. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumi, kowane annabi ana aiko shi gurin mutanensa, kasatan, su su kadai. Wa bu'istu ila nasi kafatan, amma ni an aiko ni gurin mutane baki ɗaya. Da kafatan da amatan duk ma'ana su guda. Ina fata an gane.
Aiko ni gurin mutane baki ɗaya. Kun ga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya yi wa ko yake ɓance mu da shi. Wanda ya rawaito hadisin shine Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah suna daga cikin matasan da suka shigo cikin musulunci suna yara ƙananu, sannan ya yi wa addini hidima, ya halarci yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan gaske, haka kuma ya yi yaƙi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne wanda yake da ‘yan uwa mata ɗin nan wajen guda tara. Lokacin da mahaifinsa ya rasu, ya bas shi da shi daga shi sai ‘yan mata. Da ya tashi zai aure, sai aure bazawara. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ga alamar cewa Jabir kamar ya angwance, ya ce, "Ka yi aure ne?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Me ka aura?" Ya ce, "Bazawara." Shi ne Annabi ya ce da shi, "Halla bikira, me yasa baka auri budurwa ba? Saboda ta wasa da kai, kai wasa da ita da sauransu." Ya ce, sai yake wa Annabi bayanin cewa mahaifina ya mutu ya bar min yan mata guda tara. Idan na auro budurwa, aiki ya ƙaru, sun zama 10. Amma idan na auro bazawara, za ta taimaka mini wajen tarbiyyar waɗancan guda tara. Sai Annabi ya wafaka masa akan ainihin fikihunsa. Wata rana an je yaƙi an dawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar taimaka masa. In je Bulugul Maram za ku samu hadisi. Yana tafiya akan dokinsa, sai Annabi ya ce da shi, "Ka siyar min da wannan doki." Sai ya ce a'a, ba zai siyar ba. Sai Annabi ya ƙara cewa da shi, "Ka siyar min da wannan dokin." Ya ce, "Na siyar maka, amma zan sanya sharaɗin cewa sai na je gida sannan sai in kawo maka doki." Ma'ana a bashi kuɗin yanzu, amma magana ya kai dokin in ya je gida zai zarce sai ya kai wa Annabi dokin gida. Na fata an gane karatu. Sai Annabi ya yarda da wannan sharaɗin. Kun ga ya halatta kenan a sanya sharaɗi a ainihin cikin ciniki. Dokin asali baya gudu, ya gaji, sai Annabi ya dake shi da bulala. Annabi yana yi wa dokin nan bulala, ya tashi ya tafiya irin wacce bai taɓa yin irin ta ba, ya lafiya sosai, ya ƙoshi. Lokacin da Jabir ya koma gida, sai ya tuno sharaɗinsu da Annabi cewa wannan fa dokin an riga an siya, an ba da kuɗi, ba abin da ya rage illa da je na ɗauki doki yanzu na kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ɗauki doki ya je ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya juya zai tafi, sai Annabi ya ce, "Zo Jabir, a tarani ma kastuka, baka yi mamakin wannan cinikin da aka yi tsakanin ni da kai ba?" Ya ce, "Unguwa kuɗin da dokin gaba ɗaya na bar maka." Na fata gani, sallallahu alaihi wasallam. Kamar kenan dama Annabi yana so zai masa kyauta ne, sai ya bi ta da wani usulubi. Na farko an koya mana cewa za a iya samun sharadi a cikin ciniki, za a iya kaza, sannan kuma sai ya biyo shi ta hila. Kun ga Annabi yana ɗan wasa wani lokacin haka da sahabbai, dan abin da zai ɗebe wa mutum kewa. In yana da wata damuwa, sai ka ji gaba ɗaya damuwar ta tafi haka, sai tafi yana ta farin cikin abin da ya faru, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ba wanda ya fi Annabi kyakkyawar ɗabi'a. Annabi yana da mu'amala mai kyau. In ka zauna da shi, sai ka ji kana so ka ƙara zama da shi, sai ka ji kana so ka kusance shi, sallallahu alaihi wasallam. To Jabir shi ya rawaito mana wannan hadisi. Abubuwan da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ba a ba wa wani annabi ba kafin shi. Na farko shine Annabi an ba shi dama tsoratar da abokan gaba tsakaninsa da su nisan tafiyar wata ɗaya. Ma'ana, idan mutane suka san ga Annabi nan ya taho zai yaƙe su, to kafin wata ɗaya da isowa gurinsu, gaba ɗaya sun razana, sun firgici, kowa ya fara gudawa, yana jin tsoron cewa za a shiga matsala, za a tarfa mu, za a yi kaza da sauran. Haka kuma kwarjinin musulunci yake. Ko a baya baya, in ban manta ba, lokacin da aka yi yaƙin na Iraki na Saddam Hussein da sauransu, a daidai wannan lokacin ne kafiran Amerikawa suka rinka cewa, suka ce kabbara ta fi kula, ta fi bindiga. Sai kabbaran nan da musulmai suke ta fi bindigar da suke harba. Suka ce don in sun yi kabbara kawai, sai dai mu ji mun rikice, mun kama gudawa gaba ɗaya, sai su zo su gama da mu da sauran. To haka kwarjinin musulunci yake. To Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da abokan gaba nisan tafiyar wata guda, daga nan za su fara shiga firgici da tsoro da razani. Wani malami yake cewa An faɗi ma wata ɗayan ne saboda ai a zamanin Annabi kusan duk tafiyar da zai tsakaninsa da abokan gaba ba ta wuce nisan haka ba. Da akwai wani nisan ba da Allah subhanahu wataala ya daɗa masa. Haka Allah ya sanya. Sannan ku duba, in muka koma tarihi muka ji ya kukuka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shirya yaƙi ake samun nasara, sai ga lallai nasara daga gurin Allah. Sai ka ji musulman kaɗan, kafiran sun ninninka, amma kuma ƙarshe sai ka zo ka ji cewa nasara ta komo ainihin hannun mu'mini. Ina fata an gane, saboda Annabi ya iya shirya yaƙi, ya kuma yana da ƙarfi, in ta kai ta kawo ma sahabbai a bayansa ake biya sallallahu alaihi wasallam. So yana da ƙarfi kuma yana da kwarjini. Allah ya samu dace. Bayan nan yake cewa na biyu shine wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya mun ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama tsarki. Ma'anar ƙasa ta zama masallaci shine duk inda ka tafi sai lokacin sallah yayi, to ya halatta ka yi alwala ka yi sallah a wannan gurin. Wal'alla mutum ya tafi gona aiki da fatanya da komai da sauransu, ba za a ce lokacin azahar ne sai ka dawo unguwar ku ka shiga masallaci sannan kai sallah ba. A can gonar za ka yi alwala ka tashi kai sallah. In kuna da yawa sai ku jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani sahabi, ya ce na kai kana son kiwo, kana son zaman jeji, in ka kasance a jeji lokacin sallah ya yi za ka yi sallah, ka yi kiran sallah ko da kai kaɗai ne. In kai kiran sallah daga nan kuma sai ka ainihin tada sallar ka. Amma in ka kalli ragowar al'umma, bai halatta ka yi ibada a ko'ina ba sai ka je gurin ibadarka. Duk wanda ya ibada bai je gurin ibada ba, wani ibada ba ta karɓu ba. Haka mutanen da Musa, haka mutanen da Isa, duk a haka suka yi ibada. Shi yasa za ku ga hatta yanzu kishiyoyin nan namu dole kowa ran Lahadi sai ya biya kuɗin mota, komai nisan cocin su sai ya biya kuɗin mota ya je, a dole a nan zai ibada, ba in yi a gida ba ta ba. Su ma suke kwaikwayo da abin da ya gabata ga waɗancan da sauransu. Amma mu duk inda sallah ta riske ka ya halatta ka yi alwala ka yi sallah. Amma wannan kuma ba yana ba mu certificate ga masallaci ga kiran sallah sai kuma ka ce ai an ce ko a ina ai sallah, kawai kai alwala ka ta ka shimfiɗa zaduma a ƙofar gida ka kama sallah. Wannan ba daidai ba ne. In jami'i kuke sai ku shiga cikin waɗanda suka farfarraka mutane, suka ainihin farraka kan mutane da sauransu. In kai kaɗai ne kuma dama ba za a karɓa ba. Duk wanda yake ga masallaci ga jami'i alwala ya sallah shi kaɗai, Allah ba zai karɓe ka ba. Dole sai ka je masallaci. Abdullahi bin Ummi Maktum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hanyar Madina akwai kwazazzabe da macijai da ƙwarurruka, a yi min afuwa da rinka yin sallah a gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an maka afuwa, gashi ba dan jagora, ya ce an maka afuwa. Ya juya ya tafi, Annabi ya kira shi ya ce a tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah? Ya ce ƙwarai ina ji. Ya ce ka amsa kiran sallah. In dai an yi kiran sallah sai ka je masallaci za ka yi sallah. To kai wani uzuri kake da shi da za a yi kiran sallah ka ce ba za ka je kai sallah a masallaci ba? Bai uzurin ka wanda ya kai wannan makamu, babu dan jagora, ga kuma hanya da matsaloli, zai iya gamuwa da miciji ko kaza ko makamancin haka, amma ka ce sai ya zo masallaci. Wani uzuri muke da shi? Babu da shi. Yace sannan an sanya ta ta zama tsarki, ma'ana za a yi taimama. Idan mutum ya rasa ruwa ya halatta ya yi taimama da wannan ƙasa ɗin sai ya ibada, kuma ibadarsa ta karɓu. Kun ga wannan ba al'ummar da suka samu wannan idan ba mu ba. Allah ya samu dace. Na uku shine Annabi ya ce an halatta mini ganima, ko uhillat liyal ganaim, an halatta min ganima, cewa an aka gabza yaki tsakanin musulmai da arna sai galaba ta zama ga musulmai, ma'ana sun karya arna, to abin da aka samu na dukiyarsu da aka ɗiba da ragowar waɗanda aka kama a cikinsu bursunonin yaƙi usara ɗin nan gaba ɗaya ya zama ganima. Wannan ganiman za a zo a raba ta ne ga wanda suka halarci yaƙi, amma da farko za a fitar da kumus. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsu. Za a wuce kumus, za a fitar da kumus, shine za a bayar shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda masu zuwa buƙata, masu kaza, masu kaza. Ragowar kuma kaso 4 cikin 5 sai a raba shi ga mahalartan yaƙi. Wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Shi yasa ake cewa mutum ya fita yaki, imman nasru wa imman shahada, ko dai a kashe shi shahada Ko kuma ya samu nasara da samun ganima. Ɗayan biyu ne in ka fita gurin yaƙi. To su al'ummatan da suke baya, idan mutum ya fitar da zakka ko ya yi sadaka ko aka samu ganima, abinda aka sa musu shine ka fita waje ka je ka ajiye ta. In dai Allah ya karɓi wannan abu, wuta za ta sauko ta ci. Na fata gani, in za ka yi sadaka kawai fitowa za ka yi ka ajiye ta. In dai Allah ya karɓa, sai wuta ta sauko sai ta cinye ta, ba wani za ka ba. Amma mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce mu raba a junanmu, a ba wani, a ba kaza, a ba kaza. Kun ga wannan ni'ima ce wacce take ba wanda ya samu wannan a cikin wata al'umma sai mu kadai muka samu. Shi yasa Annabi ya ce walam tahilla ko walam tuhalla, ba a halatta ta ba ko ba ta halatta ga wani ba kafin akan wannan al'ummar ne. Akan mu aka fara halatta cin ganima da kuma ainihin cin sadaka. Kadai 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama su kadai ne ba halatta musu su ci sadaka ba. Na fata an gane, su kadai ne ba halatta musu su ci sadaka. Sa wata ran Annabi ya ga Husaini ko Hassan ya ɗauki dabino na sadaka ya fara ci, Annabi sai da ya sa shi ya kakar ya tofar, ya ce haramun ne su ci sadaka. Na fata an gane karatu. Amma yau sai ka ji mutum ya ce wai shi sharifi ne, amma kuma ba abincinsa shine sadaka. Kullum yana yawo yana cewa a ba su na kakansu. Ya kamata ya fahimci cewa kakansu ma baya cin sadaka, nan baya cin sadaka, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi yana tafiya ya ga wani dabino sai ya sha'awa, ya ce da ba dan ina jin tsoron ko na sadaka ba ne da na ci dabino, amma ba zan ci ba saboda ina jin tsoron ko na sadaka ne. Mu kuma a ahli baiti haramun ne mu ci sadaka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da bayan nan kowa a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam an halatta masa ya ci sadaka, ya ci zakka, ya ci ganima da sauransu. Shi ma kuma Annabi iya sadaka ne, amma za su iya cin ganima, za su iya cin kyauta da sauransu. Bar ma da za a yi maka sadaka ka ba su kyauta, za su iya ci. Kai abun ka yake sadaka, shi kuma abunsa ya zama kyauta. Wata rana an ɗora nama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana dafawa. Annabi ya zo wucewa ya gani, sai ya buƙaci a kawo masa abinci. Sai aka kawo abinci lani. Annabi ya kalla ya ce, a'a, ina naman ɗazu da na gani akan tukunya? Aka ce ai na Barira ne aka bata sadaka, shine muka zo muke dafawa. Kai kuma ba ma cin sadaka, shi yasa ba saka maka ba. Ya ce a zubo mu. Ita abun ta sadaka, mu kuma abun mu kyauta. An ba ta sadaka, ta ba mu kyauta, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ka ya halitta kenan kai a baka sadaka, kai kuma sai ka ainihin ba su kyauta, amma su ci mujarrabin sadaka bai halitta. Na huɗu, Annabi ya ce wa ɗaitu shafa'a, an bani ceto. An gane ku? Kowane annabi daga cikin annabawa yana da addu'a wacce a take da ya roƙa za a amsa masa. Kaf annabawa Allah ya ba su wannan. Na fata an gane. Annabi Musa ita ya aka halakar da Fir'auna. Yawancin annabawa za ku samu duk sun gabatar da tasu a nan duniya. Wanda ya yi lokaci kaza wa Annabi Ibrahim aka jefa shi wuta, ita ya karanta, Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su da Maruzu da su kaza da sauran. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai roƙi tasa ba, ya ce a jirkinta masa ita sai ranar tashin alkiyama. Na fata an gane. To wannan shine maqamul Mahmud din da ake faɗa. A ranar tashin alkiyama idan Allah ya tara kowa da kowa aka taru a gurin da za a yi hisabi, za a rasa wa zai tunkari Allah, wa zai je gurin Allah ya yi magana da Allah subhanahu. Kowa tsoro yake. Annabawa za su ba da uzurin da da kai ne ma ladansa za ka nema. Su abin da suke ba da uzuri da shi, da kai kai to ranar ma gefe za ka ja kana jiran a rubuto maka ladansa. Amma su da shi suke ba da uzurin cewa ba za su iya tunkarar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, su ce duk yau ba za su iya tunkarar Allah ba. A je gurin Muhammad aji ko shi sallallahu alaihi wasallam zai iya karasawa. Ana zuwa gurin Annabi sai ya ce ana laha ana, wannan tawace, wannan tawace. Sai ya tafi gurin Allah ya je yi sujada. Sai Allah ya ce tashi, yau ba ranar sujada ba ce, ya roƙa san tu'ta, roƙi a baka. Yankan wuka da ya roƙa take sai daga ya ce ya rabbi ummati ummati, al'umma ta, al'umma ta, ya Allah.
Ya ce ka je an baka ceton mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rinka ɗebowa kawai haka, zai ce nan haka gaba ɗaya ku taho, sai su sha ruwa, sai su shige aljanna. Sai ya ƙara damƙo wasu ya ce kuma ku zo ku sha ku shige aljanna. Daga nan kuma sai ya koma bakin siraɗi ya tsaya ya rinka kallon yadda mutane suke tafiya, yana Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Ma'ana kamar kai ne kaga mutum ya yaro ya taho da babur nan ba birki, ga yara suna wasa bir ya taho ka kawai sai dai addu'a kana Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To haka annabi yake a bakin siraɗi, saboda wani ya zo ya jirkita, wani ya zo ya makale, wani ya haye da kyar da yawo da kaza jini na zuba, wani sai ya haye ma ya ce abin da ya rage masa kaɗai ya shiga aljanna, sai ƙaho ya fito, sai ya tokare, in ya tafi ya dawo sai dai haka ya dawo ya cin da wutar jahannama. Su da irin waɗanda suke wa Allah da baririya ga addinin su ma sai su rinka yi, sai su rinka wasa suna yi, su ma sun je can sai a yi musu wasa.
Na fata an gane. To wannan shine ash-shafa'a. Ranar tashin alkiyama annabi zai yi wannan ceton, amma fa mu sani ba wanda annabi zai ceta sai wanda yake akan tafarkin daidai, sai wanda yake tafiya akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai wanda Allah ya yarda a ceta. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Waye isa ya ceto a gurin Allah? Babu, sai da izinin Allah, sai wanda Allah subhanahu wataala ya yarda a cece shi. Na fata an gane. Sannan Qur'ani ma zai ceto. Bakara da Ali Imrana ya tabbata cikin hadisi za su zo suna musu a gurin Allah. Wannan tana ni ce zan cece shi, wannan tana ni ce zan cece shi, to da na hana shi bacci ya sha wahala, yana ta musabba, yana ta jujjuya ni har ya mutu da tilawa ta. Saboda haka wannan tana a bani shi, wannan tana a bani shi, su ma za su yi ceto a ainihin ranar tashin alkiyama. Haka salihan bayi ma za su yi ceto, amma ba wanda kake so za ka ceta ba, sai wanda Allah ya yi, wanda Allah ya rubuta wa cewa wannan mutumin kirki ne, wannan kaza ne, shi kadai za a ceta. Ya ka duk wanda ya zo ya ce da kai ka yi abin da ka ga dama zai cece ka, ya yaudare ka. Dan shi ma bai san ba zai ceta ba, in ma shi mutumin kirki bai san ba zai ceta ba, sai ranar Allah zai nuna masa wa ya kamata ya ceta. Allah ya samu dace. Abu na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Duk wani annabi ana aiko shi gurin iya gurin mutanensa. Ya ce amma ni an aiko ni gurin duniya baki ɗaya. Kai akan sami annabawan ma da suke zamani ɗaya. In ban manta ba, Alƙur'ani ya ba mu labari ko lokacin da a mala'iku aka tura su su halakar da mutanen Annabi Lutu ko Annabi Lutu ya yi addu'a ya ce a halakar da su. Allah ya ce inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu bi qarib, ce da asuba za mu halakar da su, za a ɗaga su a kifar da su, na sai kuma a yi musu ruwan duwatsu na wuta. Na fata an gane. To mala'ikun da suka taho za su je su yi wannan aikin, sai suka biya ta wurin Annabi Ibrahim. Sai sa ake masa take da cewa shi ne farkon wanda ya karrama baki. Yana zaune a gida kawai ya ga baki sun zo kuma shi bai san su ba. Take je aka samu ɗan maraƙi aka yanka, aka silala, aka yi farfesu, ya ɗebo sai zo ya ajiye musu. Ga baƙi, ga nama, ga ruwa, amma kuma ya ga ko kallonsa ba sa yi, ba wanda ya ci a cikinsu. Sai Annabi Ibrahim ya fara jin tsoro, fa aujasa fi nafsihi khifa, sai ya je zauna a gefensa a tsorace, ce ala ta akulu, ba kwa ci? Na fata an gane, kamar irin kana so ka ce abin yake da shi, ku ba kwa ci? Ce ina, a inna rusulu rabbika, ai mu mala'iku ne, ba ma ci ba ma sha, sai ibada kaɗai. Sai suka ce amma kar ka ji tsoro, kar ka tashi, kar ka tashi hankalinka, inna ursilna ila qaumin lut. Ba a nan za mu yi aiki ba, gurin mutanen Annabi Lutu za mu je, a can za mu yi aiki. Duk da haka bai fita daga tsoro ba, ya ce inna fiha luta, a cikin su ba akwai Annabi Lutu da wanda suka ba da gaskiya da shi. Suka ce inna munajjuhu, za mu tseratar da shi da kaza, sai dai matarsa kaɗai ita ma tana daga cikin waɗanda za a halaka. Kun ga zamani guda suka yi kenan, da Annabi Ibrahim yana gurin mutanensa, shi ma Annabi Lutu yana gurin mutanensa, dama kuma yan uwa ne, suna da relation. Ina fata an gane. Ka kenan Allah yana iya sa wannan annabin na nan garin, wannan annabin na nan garin su yi rayuwa, yan nan garin su yi amfani da shari'ar su, su ma wannan su yi amfani da shari'ar annabin su.
Na fata an gane. Sannan akwai annabin da shi kaɗai aka aiko shi gurin mutanensa, irin su Annabi Musa, irin su kaza, da shi da mutanensa. Hatta wannan salihin da Annabi Musa ya tafi gurinsa, Qur'ani bai nuna annabi ba ne. Domin wasu suna cewa shi ne Annabi Shu'aibu, Qur'ani bai nuna haka. Kawai Qur'ani ya nuna ya je gurin wani salihin bawa har ya auri yarsa, amma dai bai nuna cewa Annabi Shu'aibu ba ne. Malam Isra'iliya ne ake cewa Annabi Shu'aibu ne, wai har ake cewa ma a gurin sa ya karɓo sanda da sauransu haka. Allah ya rufa asiri. An gani? To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya tashi aiko shi, duk gaba ɗaya jinsi na ragowar annabawa sai aka sanya su a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutanen wane ka su ne kaza, mutanen wane su ne kaza, har duk sai Allah ya haɗa a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Annabi ya ce ranar tashin alkiyama annabawa za su taho layi layi, wani annabi ba kowa a bayansa, ya ce ya rabbi, da na je ba mutum ɗaya da ya ba da gaskiya da wani ya zo da mutum ɗaya, wani ya zo da mutum biyu, wani ya zo da mutane ‘yan kaɗan. Ya ce san sai ga wata runduna ta taho mai yawan gaske, ce waɗancan ba a ce mutanen kan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka su fal mun taho al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gani. Haka Allah ya haɗa masa kowa da kowa aka yi. Kuma shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ta soke duk wata shari'a. Da a ce wannan ba Yahude ne, sai ce ai mu kakannin mu Yahudawa Annabi Musa aka aiko musu, saboda haka mu yanzu da Attaura za mu rinka shari'a ba da Qur'ani ba. Ya aikata haram, ya bi hanyar da ba ita aka dora shi ba. Shari'ar Annabi ta shafa shari'ar Annabi. Ko Annabi Isa da zai dawo ƙarshen zamani, ba a annabi zai dawo ba, zai dawo ne a cikin 'yan al'umma Annabi, zai yi aiki da abin da Annabi ya zo da shi. Sannan farkon wanda zai fara yaka su ne wanda suka ce shi Allah ne ko suka ce shi dan Allah ne suke bauta masa, su zai fara yaka, ya nuna musu abin da suke ba daidai ba ne, karya suke. Su ma za su narke ne a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya aiko shari'ar Annabi ta game duk duniya, kowa da kowa dole ya ɗauka ya yi ainihin amfani da ita. Allah ya samu dace. Haka wannan su ne abubuwa guda biyar da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaƙar su da babu shine an sanya mun ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama tsarki, ma'ana za a yi taimama da ita ko na. Abinda ba mu fitar ba a cikin karatu shine da me ake taimama. Na fata an gane. Malamai sun yi saɓani cewa da me ake yin taimama. Abinda Qur'ani ya faɗa cewa a yi taimama da shi, fa tayammamu sa'idan, ku yi taimama da ai ku nufi bigiri. Ina fata an gane. Sannan a wannan wata ruwayar wani hadisin yana cewa wa ju'ilat turbatuha tuhura, an sanya mun ƙasa turɓayarta ya zama mun tsarki. Sai wasu malaman suke ganin ba za a yi taimama ba sai ga ƙasa turɓaya kaɗai, ba za a yi da yashi ba, ba za a yi da kaza ba, za a yi da kaza ba. Ina fata an gane. Amma dai zance da ya fi inganci shine duk abin da yake ƙasa ko yake a jikin ƙasa ya halatta a yi taimama da shi. Na fata an gane. Ya halatta ka bugi bango ka yi taimama, matuƙar wannan bangon asalinsa ƙasa ne, ya halatta ka yi taimama da shi. Ya halatta kuma ka je gurin turbaya don baka buga ka yi taimama. Na fata an gane. Amma ba a yi ne da abu irin mai ake cewa mai kima, mai tsada haka, abu mai kaza, mai alfarma, ba a yi taimama da shi. Na fata an gane. Yawa, amma dai ƙasa, duk abin da yake ƙasa, asalinsa ƙasa ne ko daga jikin ƙasa yake, ya halatta ka bige shi ka yi taimama ka kuma ainihin gabatar da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.